Yau kuma bara mu fara da rikicin ƙasar Isra'ila da mayaƙan zirin Gaza. Tsawon kwanaki 230 kenan ana wannan gumurzu, ko kuma in ce Isra'ila na yi wa Falastina kisan gilla. Lamarin kuma ya ƙara ƙazamta a cikin satin nan. A ranar Lahadi mayaƙan zirin Gaza sun harba rokoki cikin babban birnin ƙasar na Isra'ila, Tel Aviv. Washe gari a daren ranar Litinin Isra'ila ta barin wuta a sansanin 'yan gudun hijira da ke Rafa, lamarin da ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi amai ya lashe abinsa ta hanyar ci gaba da siyowa ƙasar Saudiya makamai bayan ya ɗauki alƙawarin dainawa, za kuma ku ji dalili. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya tura sako na musamman zuwa ga Xi Jinping da Biden domin su halarci taron zaman lafiya da za a gudanar a Switzerland a wata mai kamawa. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A yankin Rafa dai lamari ya kazamta matuka bayan da Isra'ila ta yi ruwan wuta ta sama a sansanin 'yan gudun hijira a yankin. Sai dai hakan na da nasaba ne da rokokin da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta haraba birnin Tel Aviv a ranar Lahadi. Isra'ila ta ce ta ƙirga akalla rokoki guda takwas da aka harbo daga yankin na Rafa, wanda shine karo na farko da aka kai wa birnin Tel Aviv hari a tsakanin watanni 4. Isra'ila ta ce ta harbo yawancin rokokin da ƙungiyar ta harbo. Tambayar dai anan ita ce, me yasa ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta harba rokokin bayan sun sani sarai cewa ana ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan rikici? Hakika dai sun yi hakan ne domin su gaya wa Isra'ila cewa har yanzu suna da ƙarfin mayar da martani ba, bakin duniya ne kawai yayi yawa. Hakan yasa Isra'ila ta mai da mummunan hari na wuce gona da iri, inda suka harba rokoki zuwa birnin Rafa. Abin takaici, rokokin sun sauka ne a sansanin 'yan gudun hijira. Mun ga bidiyoyi da hotuna a shafukan sada zumunta da ba zan iya nuna muku anan ba, sai dai ku shiga feji na WhatsApp, link din na kasan comment section, saboda munin su yayi yawa matuƙa. Abin haushin dai shine Isra'ila ta kai wannan hari ne a cikin dare lokacin da Falastina suke bacci a cikin bukokinsu na leda. Hakan ya sa gurin ya kama da wuta, wanda ya sanadiyar mutuwar kimanin mutane 40. Duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba. Mafi yawanci dai an ce mata ne da ƙananan yara. Abin babu kyan gani.
احنا قاعدين في أمان.
Muna kwance ta wancan sansanin da ke ɗayan gefen, kwatsam he muka ji ƙarar rokoki, muna tashi ko muka gurin ya kama da wuta. Bayan isar mu bamu samu kowa a cikin sansanin ba, yawanci duk gawawwaki ne sai waɗanda suka tarwatse, wanda suka rage da ransu sun gudu.
كذب جيش كاذب.
Babu tsaro ga yara ƙanana balantana tsofaffi. Kun ga waɗannan iyali ne guda, dukkansu sun mutu. Wasu kuma sun mutu sun bar yara ƙanana, yaran yanzu sun zama marayu. Me suka yi da suka cancanci irin wannan ɗanyen hukunci?
أبرياء ايش ذنبهم؟
Abin da ga baki ɗaya babu daɗin ji ballantana gani. Babu wani abu da Isra'ila za ta faɗa a yanzu, domin an gani ƙiri-ƙiri sansanin 'yan gudun hijira suka kai wa hari, wanda dama ba yau suka fara ba. Wannan ne kawai ya fito fili domin an zazzargi Isra'ila da kai hari kan fararen hula da gangan. Amma wannan ya fi muni domin an riƙa ɗebo yara ɓalli-ɓalli, ƙafa daban, kai daban, hannu daban, yadda ka san wata shara. Wasu kuma sun ƙone kurmus a cikin wannan bukkoki, yawanci saboda ceto ne bai kai gare su, wasu dama can sun riga sun mutu. Sakamakon haka aka matsayo Isra'ila lamba da ta bayar da cikakken bayani kan wannan aika-aika. Wata mai gabatar da ƙara ta rundunar sojin Isra'ila ta kira wannan lamari da mummuna, ta kuma ƙara da cewa ana kan gudanar da bincike.
טבע הדברים.
Wasu haɗarurrukan kamar irin na daren jiya a Rafa ba kyan gani. Cikakken bayani akan faruwar lamarin kuma muna kan gudanar da bincike, wanda haƙƙi ne ya rataya a wuyanmu, ya kuma zama dole mu yi shi. Rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta yi matuƙar ladama akan kashe duk wani wanda bai da laifi a wannan yaƙi.
במהלך המלחמה.
Abu na farko da ya kamata ku sani dangane da wannan lamari, san ba kuskure bane da gangan Isra'ila ta kai hari kan wannan sansanin 'yan gudun hijira. Na biyu kuma shine hakan zai zama koma baya ga ɓangarorin biyu, Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Da dai a riƙa yi wa mutane irin wannan mummunan kisa, har gwara a yi sulhu. A maimakon su mai da hankali wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma suna ta rura wuta al'amarin. Duk da cewa wasu manyan ƙasashen na Larabawa da na duniya suna iya bakin ƙoƙarin su domin tabbatar da cewa Palestina ta samu 'yancin kanta. Hakan take ga Isra'ila, a satin da ya gabata sun fuskanci mummunan hari daga kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICC. Bugu da ƙari, kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Netanyahu da ya gaggauta janye sojojinsa daga Gaza tare da dakatar da munanan ayyukansa a Rafa. Ta gefe guda kuma wani mai gabatar da ƙara a kotun ta ICC na iya ƙoƙarinsa wajen samun damar bayar da lasisin kama Netanyahu da ministan tsaron ƙasar. Duk ana tsakar hakan ya ƙara kwaɓarsa ruwa ta hanyar kai wannan mummunan hari ta jiya Litinin. Abin takaicin, sansanin 'yan gudun hijira a daidai lokacin da suke bacci, wannan rashin imani na ƙarshen kwano. Da haka yanzu ba za a ce wai tsakanin kotun ICC da Netanyahu ba, sai dai a ce tsakanin duniya da Netanyahu, wanda hakan zai ƙara tarwatsa kawunan 'yan ƙasar Isra'ila. Dama can yawancinsu ba sa ƙaunar shirinsa, sun fi so a mai da hankali wajen ƙulla yarjejeniya da tattaunawa domin samun a sako 'yan uwansu da suke tsare a Gaza. Duk a lokaci guda akwai wasu 'yan tsiraru da ke son a ci gaba da gwabza wannan yaƙi, a ci gaba da kashe Falastinawa har sai an gama da su, ko kuma in ce har sai an ga bayan ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Ba su damu da ana kashe fararen hula ba, burinsu kawai shine a gama da wannan ƙungiya. Kuma wannan rarrabau kawuna ba wai iya fararen hula ba, har da cikin rundunar sojin ƙasar. A Akwai wani faifan bidiyo da riƙa yawo a satin da ya gabata da ke nuna wani sojan Isra'ila a cikin Gaza, inda yake cewa ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya aje aiki saboda ba shi da amfani. Kuma dama Gallant ya ƙalubalanci dokokin Netanyahu, inda ya buƙaci Netanyahu ɗin ya mayar da hankali kan makomar zirin Gaza bayan wannan yaƙi. Shi kuma Netanyahu ya gaya masa cewa ya bari a gama da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza tukunna. Da haka a cikin wannan faifan bidiyo sojan na Isra'ila na goyon bayan Netanyahu, inda ya ce idan har ba a bi ra'ayinsu ba, to sojoji 100,000 za su yi tawaye, lamari ne da bai taɓa faruwa ba tsakanin rundunar sojin ƙasar. Ba su taɓa ɗaukar ɓangarori ba a cikin harkokin gwamnatin ƙasar Isra'ila, me yasa sai a yanzu? Sabida Netanyahu ya raba kawunansa a ranar 7 ga watan Oktoba. Kusan kaso 70 na ƙasar ne suke so a ci gaba da gwabza wannan yaƙi har sai an gama da ƙungiyar. Duk a lokaci guda kaso 62 na 'yan ƙasar sun nuna cewa a kawo ƙarshen wannan yaƙi shine mafita, domin ba za su taɓa yin nasara ba. Bugu da ƙari, kaso 71 na 'yan ƙasar sun buƙaci Netanyahu da ya sauka da kan karagar mulki a yanzu ko kuma bayan wannan yaƙi. Mun ga shaidun haka a ranar Asabar ɗin ta gabata. An ƙaddamar da gagarumar zanga-zanga adawa da gwamnatin Netanyahu a babban birnin ƙasar Tel Aviv. Dubunnan mutane ne suka halarci wannan taron gangami, har da iyalan waɗanda aka tsare a zirin Gaza. Dukkan su da sako iri guda: yaƙi ba shi bane amsa, ba shi zai dawo da 'ya'yansu ba. Tattaunawa da ƙulla yarjejeniya ita kaɗai ce mafita. Tambayar da ana ita ce, shin a yanzu za a iya dawo da wannan zaman tattaunawa kuwa bayan wannan al'amari da ya faru a jiya Litinin? Wannan da ya rage ga manyan masu ruwa da tsaki a wannan rikici su rage su yanke hukunci. Gaza dai ta riga da ta gama zama fili, babu wani abin da ya saura, komai ya lalace. Isra'ila kuma rabuwar kawunan da suke fama da shi yana barazana ga karkuwarsu, wato rundunar sojin ƙasar. Su kaɗai ne makaman da suke da shi a wannan yaƙi. Da haka wannan lokaci ne da ya dace a zauna a kawo ƙarshen wannan yaƙi. In kuma ba haka ba, sai ta Allah. To Allah ya kyauta. Labarinmu na gaba kuma akan fyaci ne, fyace fashasshiyar alakar ƙasar Saudiya da Amurka, ko kuma in ce Joe Biden da MBS. Dalilin da yasa na ce muku fyaci ne shine a shekarar 2021, bayan shigar Joe Biden fadar White House, ɗaya daga cikin abubuwan da ya fara yi shine dakatar da siyar da muggan makamai a ƙasar Saudiya, makamai irin su makami masu linzami, rokoki da jiragen yaƙi. Tambayar anan dai ita ce, menene dalili? Amsar ita ce yaƙin basasar ƙasar Yemen. Ƙasar Saudiya ta shiga rikicin a shekarar 2015, inda suka fafata da ƙungiyar mayaƙan na Yemen. An samu rahotanni da dama da ke zargin ƙasar Saudiya da wuce gona da iri, kamar su kai hari kan fararen hula da gangan, lugudan bamabamai kan biranen ƙasar da dai sauransu. Hakan ya sa Joe Biden ya koma mai kare haƙƙin bil'adama. Kun san dama can bai da alƙibla, bai da kala guda, kamar wata hawainiya. A lokacin yaƙin neman zaɓen Joe Biden ya soki ƙasar Saudiya matuƙa tare da yin wasu alƙawura guda biyu. Na farko shine dakatar da siyan musu da makamai. Na biyu, mayar da masarautar saniyar ware.
We were not going to, in fact,
Ba za mu ci gaba da siyarwa ƙasar Saudiya makamai ba, kuma za mu tabbatar da cewa sun zama saniyar ware kamar yadda dama can suke.
The pariah that they are.
To yanzu kuma ya amansa ya lashe, Biden da kansa ya tattake har zuwa ƙasar Saudiya, abin dariya, ƙasar da zaka mai saniyar ware sai gashi da kanka kake zuwa ka same su. Amma kuma an ce idan haka ƙasar Amurka ta yi tattaki ta je ta samu mutum, to akwai abin da take so. A ɓangaren makamai kuma, rahotanni sun bayyana cewa Biden zai janye wannan alƙawari da yi na daina siyarwa Riyadh makaman. Tambaya anan ita ce, menene dalili? Me ya kawo sauya tsakanin waɗannan attajirai guda biyu? Menene ya canza tsakanin shekarar 2021 zuwa yanzu? Hakika dai abubuwa guda biyu. Na farko, yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kulla a ƙasar Yemen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga lamarin a shekarar 2022. MBS na shirin tsama hannayensa a rikicin. Dalili na biyu kuma, Biden na matuƙar buƙatar Saudiya. A nan ne MBS ya buga wasansa da kyau. A lokacin da yaƙin Ukraine da Rasha ya barke, MBS bai ce komai ba, hasali ma sai ya kare haɗa kai da Putin domin juya kasuwar man fetur. Hakan da ya matuƙar baiwa Biden mamaki, wanda daga baya tattaki tun da ƙasar Amurka ya zo ya samu MBS a ƙasar Saudiya. Yanzu kuma ga yaƙin Isra'ila da Gaza, ƙasar Saudiya ita ce shugaba a duniyar Larabawa, don haka shawara da ra'ayoyinsu yana da matuƙar amfani. Washington na buƙatar taimakon su domin kawo ƙarshen wannan rikici ta hanyar kulle yarjejeniyar daidaito. Yarjejeniyar za ta daidaita Isra'ila da ƙasar Saudiya. Shine babban burin ƙasar Amurka. Wannan yarjejeniya kuma an ce ta ƙunshi wasu abubuwa guda uku. Na farko, Saudiya da Amurka sun rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro. Saudiya za ta amince da Isra'ila, sannan Isra'ila za ta dakatar da yaƙin da take a Gaza, sannan ta mai da hankali wajen yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu, wato two state solution kenan a turanci. Za a kafa Isra'ila da Palestino duk a guri guda. Hakan yasa Biden zai ci gaba da siyarwa Riyadh da makamai domin ƙarawa miyar zaki. Sai dai wasu na ganin cewa matakin da Biden ɗin ke niyyar ɗauka akwai haɗari, zai iya zaizaya foundation na ƙarfin yankin. Amma shin wani irin makamai ne ƙasar Saudiya ke buƙata da gurin Washington, sannan wani iri ne Amurkan ta riga da ta siyan musu? Hakika dai Saudiya na da lissafin irin makaman da take so, wanda zai kasance na farko a lissafin su shine wannan jirgi da ake kira da F-35 fighter jet. Jirgin yaƙi ne mafi haɗari a duniya da Amurka ta ƙera.
Ana kiransa da wani sunan kuma Fifth Generation Fighter Jets. Saudiya ta yi ƙoƙarin mallakar wannan jirgi a baya, amma Biden ya dakatar da siyar da jiragen. Da haka idan har a wannan karin ya yadda, ƙasar Saudiya ta kasance ƙasa ta farko a tsakanin ƙasashen Larabawa da ta fara mallakar jirgin yaƙin F-35. Wani ɗaya daga cikinsu kuma shine wanda ake kira da Precision Munition, shi ma ya kasance makami mai haɗarin gaske. Yanzu kuma wani irin makamai ne Saudiya ta siya da gurin Amurka a baya? A lokacin mulkin Trump sun kulla kyakkyawar alaka da MBS. A wannan lokaci sun saka ma masarautar makamai son ransu, inda har Saudiya ta zama ƙasa ta farko da ta fi siyan makamai daga gurin Washington. Riyadh ita ta wawushe kaso 23 na gabaki ɗaya makaman da Amurka take kira ko kuma ce take siyarwa a wannan lokaci. A shekarar 2017 darajarsu ta kai dala biliyan 18. A wannan lokaci sun siya makamai iri-iri. Akwai wasu da ake kira da laser guiding missiles, anti-tank missile, patrol missiles, F-15 fighter jet, tankokin yaƙi da jiragen yaƙi masu saukar angulu. Za a iya cewa dai kusan gabaki ɗaya makaman da Amurka ke siyarwa a wannan lokaci. Yanzu kuma Riyadh na buƙatar ƙari. Dalili kuwa shine zaman lafiya ya kwashe kayansa gabaki ɗaya daga yankin su. Ga barazanar da Iran da ƙasar Isra'ila ke haifarwa, mayaƙan Yemen sun kafa sun tsare a tekun Bahar Maliya. Gashi Saudiya na da doguwar iyaka da ƙasar Yemen kusan nisan kilomita 300. Gabar tekun da suke da shi a tekun Maliya ya kai nisan kilomita 2000. Da haka Riyadh na matuƙar buƙatar makamai ko da ta ɓaci ta kasance cikin shiri, cikin shirin ko ta kwana. Kazalika yanzu Joe Biden bai isa ya ce ba zai siyo da Riyadh makamai ba, saboda shi ma ba zai iya jure Saudiya ta riƙa siyan makamai da gurin China da Rasha ba. Yanzu kun bara mu tattauna akan ɗan yaƙin, wato na Rasha da ƙasar Ukraine. A satin da ya gabata shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya tura da saƙon bidiyo zuwa ga Joe Biden da Xi Jinping. Zelensky yana so su halarci taron zaman lafiya da zai gudana a wata mai kamawa a ƙasar Switzerland. Sama da ƙasashe 80 ne za su halarci taron. Joe Biden da Xi Jinping dai har yanzu ba su tabbatar wa duniya cewa za su halarci wannan taro ba. Mafi mahimmanci shine babu wani wakilin ƙasar Rasha zai halarci taron. Da haka kamar kawai za su je su ɗumama kujera ne su sha sanyin AC su dawo. Domin ta za a ce ana so a kawo zaman lafiya tsakanin ƙasashe biyu da ke gwabza yaƙi amma a gayyaci ɗaya ba a ƙyale ɗaya? Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kazalika inda muke kallon al'amarin, Moscow tana da nata shirin, tana shirya sabon babi wa wannan yaƙi nasu. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ƙara yawan sojojinsa. Shirin Putin yana da ɓangarori guda biyu. Na farko shine share ƙasar Ukraine, na biyu kuma mamaye ƙasar. Moscow ta yi sabon zubi a manyan rundunar sojin ƙasar. A watan da ya gabata Putin ya tumɓuke akalla manyan sojin ƙasar har guda biyar. Putin ya fara da wannan mutumin da ake kira da Timur Ivanov, tsohon mataimakin ministan tsaron ƙasar. An kama shi ne bisa laifin cin hanci da rashawa, sannan yana da kusanci da Shaf Shoigu, tsohon ministan tsaron ƙasar, wanda aka kora makonni 2 da suka gabata, sannan Putin ya musanya shi da wannan mutumi da ake kira da Andrei Belousov. Sai dai wannan sauyi da Putin ya yi ya jawo cece kuce, domin wannan sabon ministan tsaron ƙasa kwata-kwata bashi da wata karewa a fannin tsaro, bashi da wani ilimi akan harkokin soji. An fi sanin shi da kwarewa a ɓangaren kuɗi da tattalin arziki. Kuma an ɗauki matsayin ministan tsaron ƙasa ɗin gurungun an miƙa masa a daidai lokacin da ƙasar ke fama da yaƙi. Shi yasa ake ganin wannan mataki na Putin san bai dace ba, sai dai kuma a yanzu an fara ganin takunsa. A baya dai cin hanci da rashawa ya matuƙar yawa a hukumar rundunar sojin ƙasar. Shi kuma wancan tsohon ministan tsaron ƙasar da aka kora yana kare wannan sojoji. Hakan yasa Putin ya biyo masa ta bayan gida. Ana cikin haka Putin ya tankaɗa da rairaya, inda ya ɗora wannan mutumi Belousov a wannan mukami. Kuma tun da aka ɗora shi ake ganin sauye-sauye a harkokin sojin ƙasar. An kama manyan sojin ƙasa bila adadin, ciki har da shugaban dakarun soji na musamman da shugaban masu kula da ɓangaren lafiya da walwalar sojoji, haɗi da mataimakin rundunar sojin ƙasar da kuma babban kwamandan sojin ƙasar Rasha a Ukraine. Dukkaninsu an garkame su bisa laifin cin hanci da rashawa. An tambayi Kremlin akan wannan tankaɗa da rairaya, kakakin Kremlin ɗin ya mai da martani inda ya ce wannan yunkuri ne na cin hanci da rashawa a fannin tsaron ƙasar, ba wai kamfen ba ne, aiki ne da ya shafi gwamnatin ƙasar, kuma ba zai iya bayar da wani bayani ba da ya wuce wannan. Abin da ya sani kawai shine ci gaba da yaƙi da ake da cin hanci da rashawa a fannin tsaro da ma sauran yankunan gabaki ɗaya da ya shafi harkokin gwamnatin ƙasar. Sai dai wasu na ganin cewa wannan tankaɗa da rairaya da Putin ya yi kamar wani sabon babi ne na yaƙin nasu da Ukraine domin ƙara ƙaimi wajen ci gaba da kai har-hara cikin ƙasar. Kamar da rahotanni suka bayyana, sojojin Moscow na ƙara yawa da 30,000 zuwa 40,000 a duk wata. A shekarar 2023 Rasha ta ɗauki kurata aƙalla 385,000. Tun bayan barkewar yaƙin Moscow da Ukraine sojojin ƙasar Rasha ke ta ƙaruwa. A halin da ake ciki sojojinsu sun ƙaru da kaso 15 cikin 100 a tsakanin waɗannan shekaru. Fadar rundunar sojin ƙasar ya fara ne daga watan Disamba shekarar ta gabata. Putin ya samar da wata doka za ta ba da damar ɗaukar ƙarin sojoji 170,000. Yanzu kuma gabaki da sojojin ƙasar Rasha ya kama miliyan 1.320. Kamar da rahotanni suka bayyana, yawancin sojin ƙasar Rasha an tsamo su ne daga gidajen yarin ƙasar. Yawancin su dama can masu laifi ne da 'yan daba. Putin ya musu alƙawarin yafiya bayan yaƙin tare da albashi mai tsoka domin su samu ƙwarin gwiwa tsayawa a filin daga. Albashin kuratan sojin ƙasar Rasha ya fara ne daga dala 2,100 zuwa dala 2,700, kusan ninki uku akan mafi ƙarancin albashin.
Ƙasar. Ga kuma wani tagomashin na daban da suke samu, zunzurutun kuɗi har dala 11,000. Bugu da ƙari, idan har soja ya jikkata ko ya mutu, iyalansa za su samu maƙudan kuɗaɗe a duk wata domin su iya riƙe kansu har illa masha Allahu. Hakan shi ya rinjayi yawancin masu laifi a gidajen yarin wajen shiga aikin soji. Yafiya da albashi mai tsoka. A shekarar ta gabata masu laifi kimanin 50,000 ne aka fito da su daga gidajen yarin ƙasar domin su shiga aikin soja, har da waɗanda aka yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai. Amma shin me hakan yake nufi ga ƙasar Ukraine? Shugaban ƙasar Zelensky ya ce Putin yana so ya gudun ruwan wannan taron zaman lafiya tukunna kafin ya kaddamar da gagarumin hari cikin ƙasar.
Ніхто в світі
Babu mutum ko guda a duniyar da ke da ra'ayi a wannan yaƙi kamar Putin, kowa ya fahimci hakan. Wannan taron zaman lafiya da za a yi wani yunƙuri ne da zai hana Putin yin ƙarya. Domin idan babu ƙarya, Putin ba zai samu ƙwarin gwiwa ba. Ina mai mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga shugabannin ƙasashen da suka haɗa wannan taro domin wanzar da zaman lafiya a duniya.
Щоб справжній мир став
Shi yasa Zelensky yake son goyon bayan China da ƙasar Amurka. Ba tare da goyon bayan nasu ba, zai yi matuƙar wuya a gamsar da Putin. Domin Putin ya ce Zelensky ba halattaccen shugaban ƙasar Ukraine ba ne. Kuma wannan taron zaman lafiya ƙasashen yamma ne suka tsara shi domin nuna duniya cewa su ke da laifi. Hakan ke nufin cewa Putin ba shi da wani shiri na kawo ƙarshen wannan yaƙi a nan kusa. Idan har kana son samun kuɗi da bidiyon ka a matsayin ka ɗan Afirka, ka daina ɗora shi akan TikTok, Instagram ko Facebook, saboda ba za ka samu ko sisi ba sai tara views ɗin da ba zai baka ko kwandala ba. Yanzu Allah ya kawo mana sauyi, cikin sauƙi za ku ɗora bidiyon ku akan shafin sada zumunta na Vendor Star ku samu kuɗaɗe ko da ko baku da follower ko guda. Gashi da sauƙin buɗewa, ku garzaya App Store ko Play Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayanku na Android ko iOS. Kana sauke shi, idan ka buɗe sai ka zo ka taɓa nan login, zai kai ka inda za ka yi rajista. Akwati na farko za ka sa cikakken sunanka, sunanka da na mahaifinka. Akwati na biyu email address ɗinka. Akwati na uku ka sa number wayarka. Akwati na huɗu ka haɗa password. Na biyar kuma shine wajen zaɓen ƙasa, ba sai ka taɓa ba. Already shi application ɗin zai gane inda kake, zai sa ma. Idan kana Najeriya ne za ga NG, ko ka taɓa ba zai buɗe ba. Da ka gama cike abin da aka buƙata sai ka danna next. Da ka danna next zai buɗe ma account, sai ka zo ka koma kan profile ɗinka. Da ka zo profile ka taɓa become a creator, zai kai ka gurin da zaka requesting na email verification. Da zarar ka yi requesting za su tura maka shi a email ɗinka, sai ka je email ɗinka kwafo nambobi ko kuma kai amfani da link ɗin da za su turo maka, duk dai wanda kai zai amfani. Wannan shine saƙon da za ka gani idan har ka gama verification ɗinka na email. Sai ka ƙara dawowa profile ka taɓa become a creator domin samun damar fara ɗora bidiyo. Da ka taɓa request za su ce ka ba su awa 24 su gama verification ɗinsu sannan su baka damar fara ɗora bidiyo a nan. Bayan haka, a matsayin ka ɗan kasuwa za ka iya tallata hajarka akan wannan shafi na sada zumunta na Vendor Stack. Bugu da ƙari, domin ƙarfafawa ƙananan 'yan kasuwa gwiwa, wannan kamfani ya yanke shawarar ba da gudunmawa ga sabbin kwastomominsa waɗanda za su zo ta hanya ta. Idan har kuma kana so ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a zaɓa, ya zama dole kai follow ɗina akan wannan manhaja. Cikin sauƙi za ka koma kan manhajar ka taɓa alamun search, da ka taɓa alamun search ka taɓa account, sai ka rubuta sunana Bash TV Hausa, za ga sunana ya fito har da verify. Sai ka taɓa kan sunan ka shiga ka danna follow. Idan har Allah ya sa kana da rabo za a zaɓe ka, tallafi ne ba ɗan ƙarami ba. Insha Allah a sati mai zuwa zan kawo muku cikakken bayani akan wannan garaɓasa da kamfanin ke shirin bayarwa ta hanya ta. Kada ku manta da sunan Vendor Stack, mu jame da ku a can.